To masu ɓoyewa, masu ɓoye abin da ke cikin Alƙur'ani min al-ahkam, na hukumce hukumce, wa yashtaruna, suke sayarwa bihi, da shi wannan hukumcin, samanan qalila, dan kuɗi ƙanƙani. Suna da jama'a da Allah ya taro ƙarƙashinsu, da kwai 'yan kasuwa masu saye da saidawa, da masu mulki, da 'yan siyasa, da dai kowa da kowa. To in suka duba suka ga hukuncin da aka sauka cikin Alkur'ani din, in suka bayyana ƙarara, su Alhaji wane, su Alhaji wane da suke ba su na cefa ne, za su daina ba su. Su yalla baiwa ne, su alasabbina ne ne da suke taimaka musu, za su daina taimaka musu. To in suka zo sai su canza hukuncin, su yi shi, su faɗi abin da suke gani in sun faɗi mabiyansu za su ji daɗi. To sai su faɗi, sai su ɓoye abin da Allah ya ce. Ya hu abin da suke karɓa, badalahu, musayan wannan hukunci, min safalatihim, daga wawayensu, daga na ƙasansu masu binsu. Fala yuzhiruhu, ba sa bayyana shi, khawfa fawati alaihim, fautihi alaihim, don tsoron kar wannan abin da ake basu ya gushe. Masu basu din su daina basu, masu girmama su su daina girmama su, masu san su su daina san su. To sai zama abin da suka ga dama sai za su faɗi don gudun wancan abun. Wani malami sai cewa wai da'in nasa fi ghafalatihim. In kana karanta muqama 50 Hariri za ka samu wannan. Wai ka ƙyale mutane kawai cikin rabkanarsu, sai ka samu abun hannunsu. Jifa Alhaji Abdulkarim, yanzu wannan malanta ce? Ana ba malanta ba ce. A ce ka ƙyale mutane in suna cikin bata, ka bar su cikin bata don ka karɓi abin da ke hannunsu, ko kuma don su dinga girmama ka. Allah ya hana abin da suke yi, ya ga cewa wannan ai ba wata damuwa ba ce.
Subhanallah.
Allah ya tsare mu.
Amin.
Ula'ika, irin waɗancan malamai, ma ya akuluna, ba abin da suke ci, fi budunihim, cikin cikinsu, illan nar, sai wuta. Li'annaha ma'alihim, domin ita ce makomarsu. Mutane uku abin da suke ci a cikin cikinsu wuta ce. Na ɗaya, malamin da ya san haram da halal, sai ya zama baya fassarawa haka, kamar da bayani ya gabata, sai yana fassara haram ɗin sai ya maida ta halal, shi ya gaya mutane haka don abubuwan da aka ambata na ba shi abin duniya ko girmama shi. Duk abin duniya ce ai girmamawa ma ko. To tunda ana girmama shi, ana cewa ba mai iliminsa, ana cewa ba babban mutum kamar sa, ana cewa kaza kaza kaza, yana jin daɗi. Shaidan na shiga zuciyarsa, yana ƙara girman kai, yana ƙara alfahari, har ma ya ce an saukar masa da wani abu. To kun ga wannan malami abin da yake karɓa gurin mutanensa yake ci wuta ce. Haka alƙali wanda ya san shari'a, aka kai ƙara gurinsa, ya gama bincike, ya gane mai ƙarya, ya gane mai gaskiya, sai maƙaryacin ya biyo dare ko da rana ko da hantsi ko da maraice ko ma da yaushe ne, ya zo suka gana da alƙali, ya ɗau wani abu ya bai alƙali, sai alƙali ya ɗauko gaskiyar can ta wancan sai ya bai wa maƙaryacin nan. To shi ma alƙali wuta yake ci. Sannan bayan wannan ga wani hukunci: daga ranar da alƙali ya yi haka a shari'ar Allah, alƙalin an sauke shi, duk shari'ar da ya kuma haramun ce.
Daga wannan lokaci da alkali ya yi haka, in yana da mata aurenta ya mutu, ko mata in yana da mata matansa aurensu ya mutu. Don me? Don shi riddadde ne. Wanda duk ya halartar da haram riddadde ne. Ku je ku bincika, ku yi karatu in ba ku yi ba. Da haka alƙalanci haɗari ne malam. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce in aka nada mutum alƙali an yanka shi ba wuƙa, ba murna za ku yi mai ba, kuka za ku yi, Allah za ku roƙa masa ya samu hayewa lafiya. Alƙalanci haɗari ne malam. Kun ji biyu? Na uku, wanda wani ya mutu ya bar yara ƙanana ko ma manya ya bari, to sai zama ya bar wani abu shi mamacin, gidaje ne ko gonaki ko feguna ko rumfuna kasuwa ko tsabar kuɗi ko dabbobi da shauransu. Sai shi wancan babba nasu, ƙanin uban nasu ko wan uban nasu ko kakansu ko yayansu, sai ya ɓoye wani abu daga cikin abin da mamacin ya bari, ko dabbobin ko kuɗin ko gidajen ko motocin da dai shauransu. To shi ma wannan abin da yake ci wuta yake ci. Kun ji mutane uku masu cin wuta a nan duniya kafin lahira. Wane ne mai sauƙi?
Babu.
Babu. Don haka kar ka yadda ka zalunci maraya. Wallahi wanda duk ya mutu in gaya ma, kar ka yadda ka taɓa kwabo a cikin abin da ya bari, ko kana cikin magada ko baka cikin magada. Dan da kwai dan uwan da ba gado, uwa ɗaya uba ɗaya kuke, to ya mutu ya bar 'ya'ya, ya za ka yi ka gaje shi? Da 'ya'ya mata ya bari zalla, to kaga za ka zama asibi, su a raba musu biyu bisa ukun abin da ya bari, shauran gishi guda kuma sai ka ɗauka. To sai zama ya bar ɗa namiji ko guda ɗaya ne, shi ɗa namiji yana cinye dukiya duka. An gane?
Na'am.
Dangin uba yayyai maza da mata ba sa gado in shi wannan uban nasu ya haifi ɗa namiji ɗaya, balle a ce ‘ya'ya biyu ko uku ko huɗu duka mazaje ne. Da haka ba gado ba asibci ga ƙannansa ga yayyansa. Kuna fahimta wannan ko? Don haka ku yi hattara, ku yi kaffa kaffa da kuɗin marayu da abin da wani ya mutu ya bar wa 'ya'yansa. Wallahi ba gwanin da bace ba isuwa bace ba gare ka ka hana a raba gado. In aka yi magana ka ce wani ba dan jahilci da kafirci sai je wai ba za a raba musu zumunci ba. Ka ji raban gado ne raban zumunci? Allah kake gaya wannan? Shin wane ne ya ce a raba gado ne?
Allah.
Waye ya ba da dukiyar?
Allah.
Wajibi ne fa ku sani, duk wanda ya gan shi da kuɗi ba fa nasa ba ne ba kuɗin. Allah ne ya ɗauko kuɗin ya ce aje mani, riƙe mun. Dukiya baki ɗaya ta Allah ce. Ya baka ajiya, in ya ga dama ɗayan biyu, ko dai kuɗin nan da ya baka to suna nan tare da kai a hannunka, ba zai karɓa ba har ka mutu, to shine zai zama gado ga 'ya'yanka. In kuma ya ga dama subhanahu wata'ala sai ya ce to dama ya baka ajiyar shekaru 10 ko 20 za ka yi cikin wadata, ga motoci ga gidaje ga komi, sai fara karɓan abunsa. Dama haka ya halice ka, ka zo tantagari abin tsantsar ta bahaushe matsiyacinka, baka da kokobo, kowa aka haifo da kuɗi?
Babu.
Da ka zo ne Allah ya baka ajiya. To ajiyar kuma sai ya mata iyaka, shekaru 20 za su yi a hannunka. Shikenan sun shekara 10 kana nan cikin yalwa, 15 cikin yalwa, 14 sai ka ga abin na baya. An je an sayo abin da ake cin riba dubu kaza, yanzu sai a ce an faɗi dubu kaza. Yana karɓan kayansa, wata rana sai ya gama karɓewa, sai ka zama ba ko kwabo, sai ajiya ta koma hannun wani. Inda wanda zai karyata ne ya karyata ne cikin ku. A idan ba ƙaryar nake faɗi ba, gaskiya nake gaya muku.
Babu.
Wallahi akwai wanda Allah ya bashi kuɗi, Allah ya karɓe, yanzu talaka ne mutumin. Ko nan cikin garin Jos da kwai.
Akwai.
Da yawa, ba mutum ɗaya ko biyu ba. To kai hatara, dukiya ta Allah ce. Don haka ya sanya mata ƙa'idodi. In ya baka, ya ce ka yi zakka, ka ƙi yin zakka, to da wa kake ja? In ya ga dama ya barka ajiyan nan, ba zai karɓe ba har ka mutu, ka je kuma ya tambaye ka.
In ya ga dama kuma ya karɓe, kamar da bayani ya gabata, ajiyar ta koma hannun wani wanda da babu, yanzu sai ka ji an ce shi kuma ya samu, shi kuma an ba shi ajiyar. An yi da yawa wanda yake farawa da talakanci, ƙarshen al'amarinsa a ba shi dukiya da yawa, ko ba a yi?
Ana yi.
To ku yi hattara, kun jiya, kar ku ci dukiyar marayu. Ko alƙalai, ku ji tsoron Allah, ku yi shari'a ta Allah da Annabi, ku yi gaskiya tsantsatta. Kowane ne bai da gaskiya, ku ba shi rashin gaskiyar shi. Kowa ke da gaskiya, ku ba shi gaskiyar shi. To waɗannan mutane wuta suke ci, wanda suke karɓan wani abu gurin mutane da sunan su malamai ne, su canza fassara, su canza ma'anar aya don su ji yadda mutane daɗi, don a girmama su ko don a ba su abin duniya ko duka biyu. To bayan wuta suka yi suke ci. Wala yukallimuhu Allahu yawmal qiyamah, ranar alqiyama Allah ba zai magana da su ba, ghadaban alaihim, dan fishin da Allah ke yi bisa kansu, ko zance da su Allah ba zai ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Yudahhiruhum, Allah ba zai tsarkake su min danas dhunubi, da min danas dhunub, na daga dattin zunubi, Allah ba zai tsarkake su ba. Ko sun yi istighfari, Allah ba zai gafarta musu ba. Abin da za su yi shine su tuba, su daina, su maidawa mutane kayansu. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Mu'limun huwa nar, shine wuta. Allah ya tsare mu, Allah ya ƙara mana imani. Ina roƙon muku Allah taimako cikin harkokinku, Allah ya yi muku baƙin ciki cikin harkokinku, Allah ya faranta muku zuciyoyi cikin harkokinku. Waɗanda ba su da, Allah ya ba su. Waɗanda ya ba su kaɗan, Allah ya ƙaro masu. Masu shi da yawa, Allah sanya musu albarka. Yara kuma, Allah ya ƙara muku shiriya. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Allah ya kiyaye ku, Allah ya tsare ku, Allah ya taimake ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.